Su mamu suna nan a matsayinsu su tsaya su mai da sallama na damarsu da kuma na hagunsu, amma liman ya sallama ɗaya.
Inna Allaha witrun wa yuhibbu. Sun an baka hukunci guda biyu, ɗaya wutiri, ɗaya ba wutiri, wani Allah fi so?
Malam, shi yana maganar mayarwan ai uku ne in mutum ya so.
A'a, ba yana so ba. In kana bayan liman mamu, liman yayi sallama ɗaya, assalamu alaikum, kai mamu sai ka duba ya halinka yake. Kai ma za ka yi assalamu alaikum, ka yi tayamun, ka ɗan karkata dama kaɗan, ka yi sallama na fita daga me, kamar yadda liman ya karkata na fita daga sallah. To sallaman nan da liman ya yi, ba ku ja ce assalamu alaikum da mala'iku da kai, kai ma sai ka mayar mishi wa idza hayyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. To kawai ka mayar mishi, sai ka ce mishi assalamu alaikum liman. In hannun hagunka akwai mamu, ka san da ya juyan ne ya ce assalamu alaikum, kum ɗin na akwai ka ciki, ko ka cire kanka? To sai kai ma ka juya ka mayar mishi assalamu alaikum. Saboda kan akwai hannun ka mutum a hagu, za ka yi guda uku. In kuma babu kowa a hagunka, za ka yi na fita sallah da na liman, da koyon mutumin dama da fita sallah da na liman, kuma shi kenan kayi biyu kenan. Wala Allah ina ganin kun san mutane wannan na biyun nan ne suka ga ana yin guda biyu, domin yana nan cikin Nailul Autar da sauran littattafai ma. Na mance wannan hadisin, wani sahabi da ya je Makka ya ga suna sallama biyu, ya ce wai koya musu haka? Don shi ya yi mamaki ana biyu, domin nawa suka sani a Madina? Da yana nan su ma sun sani. Saboda haka abinda Malikiya ta tsaya kan shi, in mutum ya tsaya, insha Allah na gaya muku ba zai taɓe ba, domin ilimi ne an tantance shi, ya zo daga mutanen da ba mai shakkan iliminsu, ba mai shakkan takawansu, kuma ya zo a zamanin da manzo Allah alaihi salam da kanshi ya tsarkake su. Allah ya ba mu muwafaka.